Ke. Baby. Ina za ki kike sanda?
Dama za mu je mu yi ƙauyawa ne. Biki ne za mu je.
Za ku je ku yi ƙauyawa. Kin ga shigar da kika yi kuwa? Ke Zainab, gaya min gaskiya. Yanzu wa yake wani ƙauyawa? Ai an wuce gurin. Zamanin da ne. Yanzu kai ya waye.
A'a, mama ana yi. Tun da gashi mun ma shirya za mu je.
Gidan wa za ku je ƙauyawa?
Baba wata ƙawata ce biki santa ba, aure za ta yi.
Zainab, ko dai kin fara halin yar uwarki ne? Sai dai kawai ku fita ku samu kuɗi ku cinye ku kaɗai ba kwa bani Zainab?
Amma dai mama kin san duk abin da na samu sai na kawo miki rabon ki ko? Kuma kin san kuɗi na ke kike cinyewa ko?
Zainab da ne kike bani, amma yanzu ai kin yi wayo. Tun da kika san daɗin kuɗi, to kwa ni ma dole in rinƙa bibiyan ki sau da ƙafa in ga me kike aikatawa.
Ni dai yanzu kin kan bar zancen nan. Bara in je in dawo, jira na ake.
Kin ga, ina mutumin naki?
Shiwa.
Shi baban yawa.
Shi ba baya ma nan fa, baya gari.
Ai daga an ga kin zargel a gidan nan, kare ba lamba. Shi yayi kiran. Zainab ina fa jin wayar da kuke yi. Duk abin da kuke faɗa ina ji. Kar ki maida ni shashasha. Za ki je dai ki samu mutumin amma dai ki gaya min me kuke kulla.
Ni mama jira na suke, kin ga kawai sai na dawo. In na zo sai mu ƙarasa magana.
To a dai shigo da leda, ba fitar banza ba a ɗauki gyale fi an fita a dawo min gida. In ga hannu da abin du.
Akwai matsala fa.
Me ya faru?
Matan nan ta sani a gaba sai tambayoyi take mu.
Ai dama dole za ta miki tambayoyi. Haka Allah ya yi ta. Akwai abin da ki gane a cikin tambayoyin da ta miki?
Ni fa duk tambayoyin da ta mun fa amsa ba daidai na bata.
To kin san menene? Hakuri zaki ki lallaba ki koma gurin matan nan kawai ki ce mata ta baki abin da ta niyyar za ta baki. Idan ba za ta baki ba, sai ki tattara sai ki zo mu tafi mu.
Kana ji? Maganar Allah ne na fara jin tsoro. Matan nan tsoro take ban. Kawai mu kama hanyar mu tafi mu ƙyale ta. Idan matan nan ta gane ni ba jika ta bace ba, akwai matsala fa, za ta iya kira mana 'yan sanda fa.
Ji yanzu saboda Allah mu je gidan soja mu haɗa biyu mu je gidan soja mu share ƙyar sai a gidan wata tsohuwa ne zai firgita kina cewa ɗan sanda. Ya haƙuri zai final abin nan. Kada wahalar da muka sha mu plan ɗin mai rushe.
Gaskiya ba zan iya wa ban yaro.
Har gidan soja muka je muka tsallaka sai gidan wani tsohuwa ne zai firgita mu.
Ai gwara mu sha wahalar a banza da a ce mu shiga hannu, wahalar da za mu sha a hannu sai ta fi wacce muka sha yanzu.
Ni ma san ki tsoro ba sai je ka lallace ba gaskiya. Ya kamata in haka ne zan canza ki wallahi.
Kai in baka kayan mana ka shiga ka je ka.
Ai ba zai yi ma da ni na sa kayan ne wannan aiki.
Ba son kuɗin kake ba ke.
Ah, mutum ya haka?
Ban ya aka ne na ji ana nokin.
Wallahi ka san yaran nan yan iska ne, su ne kawai suke mutane nokin yanzu.
Wallahi haka suke da muguwar takuran nan.
Wayan da ka tashi kenan big boy.
Wallahi babban mutum sai yanzu na tashi.
Ba matsala to, ƙyale. Zi. Kai, ya ne wai?
Ha, kamar ya ina za mu je ciki za mu shiga mana wajen hajiya.
Kana so ka zo gurin ta.
Kamar ya kake mana irin wannan tambayoyin? Shine
Shine wallahi shine direba nan da ya gaya min maganar nan.
Au kai dama kai ne ɗan renin wayan nan da ka zo kana ta rena mata wayo kana ta wani gaggaya mata magana baƙaƙi akan hajiya. To bari na je na samu hajiyan na faɗa abin da ka ce mata.
Kai da Allah malam daga ta kira kana na kai waye ne da ka zo gurin hajiya ne? Karamin arne me ya faru, me kake nema ne?
Saboda ka san me ka shuka shine yanzu kake so ka hana mu shiga ciki ko? To ai ba gidanku ba ne kai ma baka isa ka hana mu shiga ciki ba wallahi.
Ko ma me na ga mata na ruwanka?
Baban yawo ne baba.
Wannan gane wai yana ne wurin hajiya sai wani zazzare min ido mutane ido yake.
Kana ji kai ina ruwanka? Ka bar su su shiga mana su je su same ta. Ina ruwanka in sun je sun same ta, bar su su shiga. Zo mu magana, ku je ku sako ganta.
Eh to ai ku je ku je je je.
Wai nawa ne kuɗin nan ne?
Kamar ya baban yawa. So kake mu tsaya anan muna kasa kuɗi? Yanzu in matan nan ta fahimci abin da ya faru ta turo mutanen da suka biyo mu fa kama mu fa za su.
Babu abin da zai faru, kuɗin nan kasafta su nawa ne da Allah?
Ga su 300,000 ne.
300,000 ce?
300 ta ban.
Kika ce min 500.
A'a, kuma a hakan ma 300 sai da na haɗa da zan kwana, na haɗa da magiya sannan ta bada su.
Kenan a dama ke yaran ki ne kin saba, yanzu kawai da baki ban nan da ban nan raba mana.
A'a.
Kamar ya?
A nan za ka raba su. Mu kasa shi a nan gurin, ka ɗaura bankan ɗaurawa.
Kaji.
Ai mun yi wanda ya fi wannan ma. Mun raba kuɗi a cikin Napep ka ƙiba. Mun yi akan titi dan meye nan filin Allah ta'ala mun raba, ai ba matsala bane.
Sai in ba kaddara ta bi wannan tijara da ke ma ya kamata mu
Yanzu da na karɓo kuɗin ba. Gaya min nawa ne kaso na ni in ibi nawa sai in
100,000 za ki ɗauka ki ban 100,000.
Wannan ne kuma baka isa ba. Daidai zan kasa ka ɗaura rabi in ɗaura rabi.
Ni fa na kawo dillin.
Ka duk da haka kai ka shiga ka sha wahala, kai yawun bakin kai ko ne kai magana? Ai duk ni ne ba kai kai ba. Yanzu bara in ɗauka.
Zi, idan ba za ki haƙuri ba kuma ki bi komai a hankali, gaskiyar magana zan daina aiki da ke. Ke ba ni da aiki kullum sai korafi, ha ba da Allah.
Ai ka faɗa haka ya fi so dubu. Idan ba ni da mahimmanci a wajen ka da tuntuni ka je ka nemi wata kun ci gaba da harƙullun ku tare. Amma da yake ina da rana kullum faɗa kake ka gagara rabuwa da.
Oh, dan kin ga ke kaɗai ce sa kullum ke mun wulakanci.
Ba wulakanci nake yi maka ba. Aiki na maka, hakkina nake nema a wurinka. Don haka ka ban hakkina.
Shikenan zan ɗauki haƙin kina baki. Dama bari ne sai mun zo ƙofar gida in ɗauki kuɗin ki in baki, kada in baki a cikin mutane ki mun tijara. Ni kuma na san zan shaƙi numfashi wallahi in rugurguza miki baki. Tunda kin san ba haƙuri gare ni ba.
Ka karya ni. Da ana ji wanda yake magana. Ana iska mai kwari yanzu fif za ta ɗauke ka ta saka. Kalle ni tsoka ce isasshiya ga kwantacciya a jikina. Ka ce zaka mashaƙe ni, gwara shaƙe ni ka ga mai shaƙuwar ce.
Ke Zainab, wani irin iskanci kenan da wulakanci da tozarta kai. Kullum ku ba ku da aiki sai dai raba abin faɗe a anguwa? Ba har kai ma baban yawa a matsayinka na namiji kana biye mata kuna cece ku ce a bakin ƙofar gida.
Ai ni umma ma bari ga miki gaskiyar magana, na fara gajiya da rayuwar zi. Wallahi dama ina muna cigaba da mu'amala ita ne saboda ke da wani waye. Ma ki kwanta da hankalin ki, zan sallame ta dalilin ta kawai da muke kowa ya kama gaban shi.
To ai shikenan, tun da haka ne ni da ku rinka barin abin faɗe a titi, gara ku shiga gida in rufe muku ƙofa ku da ku. Ya za ku rinka min haka? Ai wannan ne kuke zubarwa da Baban yawa, me kake babboyewa?
A ina wallahi caja ce na so da kasuwa shine na zo na gidan ko ta cikin.
Ai an ce in kana so ka san mutum, ka san wa yake mu'amala da shi. Wato kai ma ka koyi munafurci irin na mutumiyar taka ko?
Shikenan zai mu bar maganar nan da Allah. Kin gane yanzu wurin baki na kika san kuɗin da muka yi da ke. Sai ki yi abin nan. Kamar yadda muka yi da ke dama zan baki 50% ne a cikin kuɗin nan. Saboda haka kuɗin ki ya kama naira 50,000 da ke su zai.
50,000 ɗin banza? To wallahi bari an gaya maka wani abu. Idan har baka bani 250,000 ba yanzu nan zan kira mama gaba ɗaya ta zo ta sa kuɗin nan wawa kowa ya rasa.
Wake zi dan girman Allah duk da muka samu kuɗi da ke sai mun samu matsala ne. Na ji shi yanzu nawa ke so in baki?
250,000.
Okay, to yanzu ga 50,000 zan cika miki 200,000. Na yadda zan baki da Allah ba na account number ki tura mu account number.
Kar ma ka bada mana.
Wallahi zan baki.
Kaga aiki da cikawa.
Zan baki. Ki tura mu account number kin sa miki 200,000. Ni dan Allah ki daina haya gaga ta ba zai dan yi murmushi mu ne tunda mun sulhunta.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Yau kai ne a gidanmu?
Wallahi, ai ƙwarar ce kawo ni gidan naku. Ba da kin ce sai joni za mu haɗa ku iya ta ba za ki gani ba.
To ai can din ma gida ne. Yanzu haka daga nan idan muka fita can za mu je.
Eh haka ne, amma ba kamar nan ba ai. Tunda an ce sai ka da mutum za ka kawo shi gidanka ko?
Amma dan Allah wai me yasa baka so mu haɗu a John ne?
Kai, ai kin san mu 'yan siyasa ne, ba wai ko ina muke so mu dinga zuwa mutane suna ganin mu ba. Ai ba zai yi ni in je nan ba in zauna.
Haka ne, mu shiga ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Honorable Garba.
To ina godiya. Sai gidan naku akwai zafi.
Wallahi in gaya maka kwana biyun can da suka wuce Muka samu barayi suka shigo gidan nan suka ɗauki injin nan, kuma har yanzu ba mu samu mun siya ba.
Ya kamata a sai muku inji ai, saboda zaman ƙasar nan ba inji ai akwai matsala, musamman yanzu da ake cikin zafin nan.
Honorable, har da ku kuna jin haka?
Mun sani mana, mu ma 'yan ƙasar ne ai. Har duk abin da ke faruwa mun sani ai.
To Allah ya ba da iko sai a siya, don gaskiya zafi wallahi yana matuƙar takura mana.
A karki damu, ai daga nan yanzu muna tashi daga nan ba inda za mu tsaya sai kasuwa. Ki zaɓi wanda kike so.
Wow, daga zuwa cikin lokaci haka sai ɗawainiya?
Karki damu, haba, me a ciki? Ai ko mota kika buƙata za a canja miki ita ai.
To mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. A'a, baka sha ruwan ba na ga.
Eh, na ƙawarki ne ban ganta ba, ko ba ta gari?
Wallahi Amar yanzu nan ta fita bata jima ba, kuma na san ba ta daɗe ba za ta dawo. To ko za ka watsa ruwa ne?
Eh, kuma fa zan so hakan saboda kin ga zafin nan. Ni ma zan ɗan fi jin daɗin jikin ɗan watsa ruwa.
Nuna maka toilet.
Karki damu dai, mu gama magana tukun.